الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tasha Afirka TV 3, muna sake marhaban da lale da haɗuwa da juna a wannan wato darasi namu mai tarin albarka, darasin da muke tattaunawa akan garkuwar musulmi, musamman karatu kai tsaye daga littafin Hisnul Muslim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba za ku manta ba, a lokacin da ya gabata wato mun tsaya daidai addu'a ta mutumin da ya samu kanshi a cikin halin firgici a cikin dare, ko kuma ya razana, ko kuma aka jarabce shi da wato yanayi na zama na kaɗaici wanda babu wani ɗeba kewa, ko kuma ko da yana zaune tare da wasu yana iya samun kanshi wani lokaci a cikin yanayi na yana jin kaɗaici, wato baya samun ɗeba kewa a tattare da shi. A inda muka karanta addu'a da ta zo daga annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, cewa mutum zai karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduru. Idan mutum ya karanta, da izinin Allah zai samu ya fita daga cikin halin da yake ciki. Domin abu na gaba shine abin da ya shafi wato addu'a ta mutumin da zai wato ya samu kanshi a cikin wani mafarki, musamman mafarkin wanda yake mara kyau. So da dama mutum yakan yi mafarki wanda baya da daɗin ba da labari, baya da daɗin gani shi a gare shi, kuma wani lokaci mafarkin yana ma iya yi ma mutum tasiri a cikin rayuwar shi. Yana iya samun kanshi a cikin wani abin daban na tunani ko na kamuwa ma wani lokaci har da wani nau'i na rashin lafiya, ko kuma ya shiga cikin tsoro mai tsanani sakamakon wani mafarki da zai a cikin dare, musamman idan an jarabce shi yana zaune ko yana kwance a ɗakin da shi kaɗai yake kwance. To wani lokaci sai ka ga so da dama wasu ma bacci ya gagare su daga wannan lokaci. To irin wannan abin idan ya faru, an samu ainihin wato zikirori da suka zo daga annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda mutum zai yi idan ya samu kanshi a cikin wannan wato yanayi. Na farko, ana so mutum ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato na farko ya yi ta'awudhi daga sharrin shaiɗan, sannan kuma ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin abin da ya gani. Wannan zai yi so uku. Idan ya yi so uku, daga nan sai ya yi tofi a ɓangaren shi na hagu shi ma so uku. Wato aka ce mutum zai yi tofi anan, ba ana nufin mutum zai fitar da yawu ba. Zai ainihin wato ɗan kalli ɓangaren shi na hagu ya ɗan yi tofi so ɗaya, so biyu, so uku, domin hakan yana da nashi tasiri kamar yadda ya zo a wannan wato ainihin abin nan bayani na wannan zikiri daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sannan abu na uku a ƙarƙashin wannan, kada ya ba kowa labari, kada ya sake ba wani labarin wannan mafarki mummuna da ya ɓoye wannan abin tsakanin shi da ubangijin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na gaba da zai yi a cikin wannan hali, sai ya canza kwanciyar shi. Wato idan yana kwance ɓangaren dama, sai ya koma ɓangaren hagu. Mun san cewa dama a ƙa'ida, idan mutum zai kwanta bacci, kamar yadda ya zo a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum zai kwanta ɓangaren dama ne. Saboda su kansu likitoci suna ba da bayani cewa zuciyar ɗan adam wato tana Ɓangaren ainihin wato hagu ne. Da haka lokacin da mutum ya kwanta ɓangaren dama, to a lokacin ta kanta zuciyar ba za ta samu wuri ta ainihin wato ta kwanta ba, sai ya zama kamar tana rataye ne. To duk lokacin da ta yi bacci wanda ya ishe ta, ko jiki ya baccin da ya ishe shi, to sai mutum ya ainihin farka. Amma idan ka kwanta ɓangaren hagu, to shikenan ita kanta zuciyar da za ta samu wuri ta kwanta. To wannan kwanciyar da za ta yi, to zai iya kuma baka dama ka yi bacci mai tsawo wanda bai kamata a ce ka yi ba, kila a yanayin lokacinka, a yanayin jikinka da sauran abin da ke kama da wannan. Da haka idan ka kwanta ɓangaren dama, to sai ka tashi ka juya. Abin da nake so in ce shine, bayan wannan kwanciya ta ɓangaren dama a asalin fara kwanciya, to ya halatta kuma ko ba wani firgici, idan kwanciya ta maka nisa ka ji ka samu gajiya da ɓangaren dama, ya halatta kana iya juyawa ka kwanta da ɓangaren hagu. To haka nan idan ka samu kanka cikin wannan mafarki, to bayan ka yi abubuwan da aka gaya maka a baya, to kuma sai ka yi ƙoƙari ka ainihin juya kwanciyarka. In kana ɓangaren dama ka koma hagu, in kana hagu ne ka koma ɓangaren dama. Sannan abu na gaba, mutum sai ya tashi ya yi sallah idan yana da buƙata, wato ya sallaci raka'a biyu kenan. Kaga zai tashi ya yi alwala, sannan sai ya sallaci raka'a biyu. Wannan kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa in yana buƙata. Idan bai da buƙata, to shikenan abubuwan da ya sun wadatar, sai ya ainihin wato ci gaba da kwanciyar shi, kuma Ubangiji ta'ala zai ba shi kariya. To gaba ta gaba, wadda ita ce gaba ta 32, shine addu'a alƙunutu. Mun san ana cewa alƙunutu, alƙunutu. Abinda ake cewa alƙunut shine wata addu'a ce da mutum zai yi a cikin sallah. Ita alƙunutu kala biyu ce. Akwai wadda ake yi wato ainihin a cikin sallar nafila, akwai wadda ake a cikin sallar farilla. Wadda ake a sallar nafila, wato mutum ya gama sallolin shi na dare ya zo wuturi, to a raka'a ƙarshe sai ya alkunutu. Wadda ake a sallar farilla kuma ita ana yin ta ne idan wata musiba ta afku a cikin al'umma musulmi, ko wani abu wanda ya faɗo wanda yake baƙo, yake da buƙatar al'umma su tashi su yi addu'a. To wannan ya halatta suna iya tashi su yi abin da ake ce ma alƙunutu. Za a yi ta ne kuma a raka'a ƙarshe ta sallolin farilla da ake idan an ɗago daga ruku'u, waccan kuma kafin a tafi ruku'u. Addu'ar alƙunutu ita ce: Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Abinda addu'a take cewa shine, ya Allah, ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar, sannan ka yi min kare ni daga musiba cikin waɗanda ka kare, ko ka bani lafiya cikin waɗanda ka ba lafiya, sannan ka jibince ni cikin waɗanda ka jibinta, kuma ya Allah ka yi min albarka cikin abin da ka bani, wato ka samun albarka cikin abin da ka bani, sannan ka kare ni daga sharrin abin da ka hukunta na ƙaddararka, domin babu kai ne ke hukunta, babu wani wanda ke hukunci a kanka. Lallai duk wanda ka jibinta ba zai kaskanta ba, kuma lallai duk wanda wato ka watsar da shi, kai ka zama kana adawa da shi, to shi kuma ba zai samu ɗaukaka ba. Nan ana nufin kaskanta ta hakika da adawa da ainihin ɗaukaka ta hakika. Tabarakta, albarkokinka sun yawaita ya Ubangijinmu, kuma sannan ka ɗaukaka. Wannan addu'a ta farko kenan. Sannan daga cikin addu'o'in akwai Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika mink la uhsi sana'an alaik anta kama asnaita ala nafsik. Wannan addu'a ta gabata cikin wasu addu'o'i daban-daban a can baya, ba sai mun fassara ta ba. Sannan abu na gaba shine daga cikin addu'o'in akwai Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha azabak, inna azabaka bil kafirina mulhiq. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير ولا نكفرك ونؤمن بك ونخضع لك ونخلع من يكفرك. Wannan addu'a abin da take cewa shine, ya Allah, gare ka kaɗai muke yin bauta, sannan gare ka muke yin sallah, sannan gare ka muke yin sujjada, sannan zuwa gare ka muke yin gaugawa domin mu koma zuwa gare ka. Rahamaka kaɗai muke fata mu samu, muna jin tsoron azabarka, lalle azabarka ga kafirai mai riskuwa da su ce. Sannan sai ka ce ya Allah, Allahumma kenan, inna nasta'inuka, ya Allah, lalle mu muna neman wato ainihin taimakonka, sannan muna neman gafararka, sannan muna yaban alkhairi a gare ka, sannan ba ma kafirce maka, muna yin imani da kai, muna yin kankan da kai zuwa gare ka, sannan muna barin dukkan wanda ya kafirce maka. Wannan addu'o'i suna daga cikin addu'o'in da ake so mutum ya yi a wannan bagire. Mutum ya karanta su, wato abin nan lokacin da ya kafin ya tafi ruku idan sallar nafila ce, sannan bayan ya dago daga ruku idan sallar farilla ce, kamar yadda muka bayanin inda ake yi. Sannan idan sallar farilla ce, tunda wata musiba ce ta faru, to anan ya halatta limami yana iya yin addu'o'in da suka dace da yanayin da ake ciki, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a samu sassauci daga musibar da aka shiga, domin Ubangiji ta'ala ya kawo ɗauki. Abu na gaba, 'yan uwa musulmi, in ce mana gaba ta 33 shine zikiri bayan gama sallar wuturi. Bayan mutum ya gama sallar wuturi, musamman da sallar dare, akwai wato ainihin zikiri da ake so mutum ya yi. Mutum zai ce subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Mutum zai yi wannan so uku. Sannan rabbul mala'ikati wa ruh, mutum ya karanta wannan yana mai daga sautin shi. Subhanal malikil quddus rabbul mala'ikati war ruh, subhanal malikil quddus rabbul mala'ikati war ruh, subhanal malikil quddus rabbul mala'ikati war ruh. Sai mutum ya daga sautin shi da rabbul mala'ikati war ruh. Wannan shine zikirin da mutum zai yi bayan ya gama wato ainihin abin nan sallah ta wuturi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ana gwada min lokaci yayi, za mu haƙura mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku lokaci na gaba insha Allahu ta'ala. Sai in ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.